A yau za mu tashi fasli na biyu ko? قال المؤلف رحمه الله تعالى: الفصل الثاني، فصل نبي، في فضل المتعلقين بالشيخ أحمد التجاني. A cikin bayani game da falalar wanda suke da alaƙa da Sheikh Ahmad Tijani. Kiran ga fasali zai yi bayani game da falalar 'yan Tijaniya da ke da alaƙa da Shehu Ahmad Tijani. 'Yan Tijaniya ko kuma wanda za su cin gajiya ta Shehu Ahmad Tijani sun kasu kashi biyu. Kaso na farko, 'yan Tijaniya karan kansu da suka karɓi wuridi ga Shehu Ahmad Tijani ko suka karɓa daga wanda Shehu Ahmad Tijani ya baiwa izini. Ɓangare na biyu su ne wanda ba su karɓi wuridin Tijaniya ba, to amma dai suna son Shehu Ahmad Tijani, suna yaban shi, yana birge su. Ina fata mun gane. To wannan fasalin zai yi bayani ne game da masu alaƙa ko wanda suka maƙalƙale ma Shehu Ahmad Tijani. Mala ce: i'lam anna Tijaniyina rawaw an shaykhihim fada'ila tahsulu lil muta'alliqina bihi. Ka sani kai mai karatu ko mai shurare, anna Tijaniyin, lalle 'yan Tijaniya, rawaw an shaykhihim fada'ila, sun rawaito falaloli daga shekhinsu Ahmad Tijani kenan, tahsulu lil muta'alliqina bihi. Wannan falalolin za su faru ne ga wanda suke da alaƙa da Shehu Ahmad Tijani. Bana sun rawaito falaloli masu yawan gaske da suke da alaƙa ga mabiyan Shehu Ahmad Tijani. Musadimatan lil kitabi was sunnati wa ijma'il umma. Wannan falalolin sun ci karo da Alƙur'ani mai girma, sun ci karo da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sannan sun ci karo da ijma'in al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa za'amu anna ash-shaykh at-tijaniyya kataba tilka al-fada'il bi yadihi wa sallamaha ila an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma sirriya cewa lalle shehun su Tijjani ya rubuta waɗannan falaloli da hannunsa, ya sallama su ga Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wa talaba minhu an yaqra'aha. Shehu Ahmad Tijani ya nemi Annabi cewa ya karanta waɗannan falaloli da ya rubuta masa. Wa yudamminaha lahu, in ya karanta kuma ya lamunce ma Shehu Ahmad Tijani duk abin da ya rubuta masa a ciki. Faƙara'aha wa dammanaha lahu. Annabi sai karanta waɗannan falalolin kuma ya lamunce ma Shehu Ahmad Tijani da wannan falalolin. Waka zalika yaqazatan la manaman. Hakan kuma ya faru ido da ido, a farke, ba wai a barci bai faru. Wannan dama mun saba shi. Imana wannan muhawara da wannan rubutun da Shehu Ahmad Tijani ya rubuta na falalolin da ya miƙa ma manzan Allah, kuma ya ce ma Annabi, karanta wannan falolin, kalamin ce mani duk abin da ke ciki wanda na rubuta. Annabi ya karɓa, ya karanta, ya lamunce masa. Wannan abu duk ya faru ne ido da ido, baki da baki, ba wai mafarki ake yi ba. Malaci: unzur صفحة 44 من الجزء الثاني من الرماح. إن كان سنك wannan bayani, kashe ka duba littafin Ar-Rimahu, juz'i na biyu, shafi na 44. وهذه الفضائل زعموا أن الله يعطيهم إياها بسبب تعلقهم بشيخهم. Wannan falalolin sirriya cewa lalle Allah maɗaukakin sarki zai ba su wannan falalolin da sababin alaƙarsu kawai da Shehu Ahmad Tijani. Ku lura da wannan maganin da kyau. Duk falalolin da ya rubuta, Annabi ya karɓa ya ba su. Sababin kawai shine alaƙarsu da Shehu Ahmad Tijani, shine kawai. Na nukuta tana da muhimmancin gaske.
Ina fata mun gane. Za mu gano muhimmancin ta inda malam zai fara masa raddi. Duk da ni na so a ce malam, Allah ji kansa da gafara, ya dinga kawo nukuta sai ya mata raddi, ya kawo ta gaba sai ya mata raddi. In ba haka ba, kaga yanzu za mu yi ta karanto falalolin. In a cikin kafa ce ta shurare, wani ɗan Tijjaniya idan ya ji sai ya takabbara cewa ana ta zano falalansa, watakila wangan shehin namu ne. Sai an kai ga raddi sai shiga la'ana da tsinuwa. Ina fata mun gane. Shi yasa na so malamin ɗauko su daki daki, in ya ɗauko lalata sai ya wargaje ta, in ya ɗauko lalata sai ya wargaje ta. Shi yasa insha Allah in mun shiga zano su, za mu gaye su kamar yadda shi Shehu Ahmad Tijani aka rawaito daga Arrimahu ya faɗa, amma za mu faɗe su da sunan ƙarya ta ɗaya har mu ƙare su, don mai shoran tun farko ya san zancen mu auren mu a itiƙadin mu ƙarya ce. Allah ya samu dace. Wa sa'asrudu huna hadhihi al-fada'ila, malace da sannu zan koro muku a wannan wurin waɗannan falalolin. Wa adaduha 39, adadin falalolin da shi Ahmad Tijani ya rubuta gaba ɗaya sallama ma annabi kuma ya lamunce musu 39 ne. 14 fadilatan tahsulu li kulli man i'taqada fihi alkhair. Falala guda 14 sukan faru su auku ga kowannen da ya ƙudurce alkhairi game da Shehu Ahmad Tijani. Kenan falala 14 sukan faru, amfaninsu zai tabbata ga duk wanda ya ƙudurce alkhairi game da Shehu Ahmad Tijani. Walam ya'tarid ala tariqihi, sannan bai fito na fito da ɗariƙar Shehu ba, bai yi musanta ba ko inkarinta. Wa kana muhibban lahu wa li ashabihi, kuma ya kasance yana ƙauna Shehu Ahmad Tijani kuma yana ƙauna 'yan Tijaniya. Wa li kulli man at'amahu, kuma wannan falala takan tabbata ga duk wanda ya ciyar da Shehu Ahmad Tijani, aw saqahu, ko ya shayar da shi, aw qada lahu hajatan, ko ya biya masa bukatunsa. Idza istamarra ala mahabbatihi hatta al-maut, amma fa idan ya kasance ya ci gaba akan san Shehu Ahmad Tijani ya zuwa mutuwa, wannan lokacin wannan falalon guda 14 za su samuwa a kansa. Wa in lam ya'khudh wirdahu, koda ko bai karɓi wuridin Shehu Ahmad Tijani ba, wa lam yasir min ashabi tariqati, koda ko shi din bai kasance daga cikin ma'abuta ɗariƙar Tijaniya ba. Wa sa'irul fada'ili wa hiya 25 khassatun biman akhadha at-tariqata waltazama shurutaha. Amma falololi guda 25 keɓance suke ga wanda ya karɓi ɗariƙar Shehu Ahmad Tijani, ta shi ɗariƙar Tijaniya, kuma ya lazimci sharuɗanta. Kun ga na gaya muku dama yan Tijaniya wanda za su cin gajiya Shehu Ahmad Tijani kala biyu ne. Wanda ke son sa suna girmama sa, za su tallafa masa, su taimaka masa, ciyar da shi, su shayar da shi, wannan za su samu falala matuƙar ba su inkarin ɗariƙa ko ƙaryata ta, kuma su kasance suna son Shehu Ahmad Tijani ya zuwa mutuwa. Falala ta biyu wanda za su ci gaje wannan falala su ne wanda suka shiga Tijaniya suka karɓi wuridin, suka lazumtu da sharaɗin da ke cikinta. Malam zai zano su ga sana. Alfadilatul ula, falala ta farko, da murin mu ƙarya ta farko kenan. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama damina lahu an yamutu ala al-imani wal Islami. Lalle annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya lamunce masa, bi ma'ana ya lamunce ma Shehu Ahmad Tijani an yamutu ala al-iman, cewa 'yan Tijaniya za su mutuwa akan imani wal islam, kuma su mutu akan musulunci. Annabi ya lamunce ma Shehu Ahmad Tijani cewa duk ɗan ɗariƙar Tijaniya zai mutu akan imani, zai mutu akan musulunci. Alfadilatu thaniya, falala ta biyu wanda mu auren mu ƙarya ta biyu kenan. An yukhaffifa Allahu anhum sakaratil maut. Allah ya sassauta magagin mutuwa ga 'yan Tijaniya. Yawa na su idan suka zo mutuwa ba za su ji magagin mutuwa.
Alfadilatu thalitha, falala ta uku ga 'yan Tijjaniya, wanda wurin mu ƙarya ta uku kenan. La yarawna fi quburihim illa ma yasurruhum. Ba za su ga komai ba a cikin kabarransu sai abin da ke faranta musu. Ɗan Tijjaniya idan ya mutu ya shiga kabarinsa, ba zai ga komai ba sai abin da ke faranta masa rai. Arabi'a, falala ta huɗu ko ƙarya ta huɗu, an yu'amminahum Allah ta'ala min jami'i anwa'i azabihi wa takhwifihi wa jami'i shururi min al-maut ila al-mustaqarr fil janna. Allah zai amintar da su 'yan Tijaniya daga dukkanin nau'in azabarsa da tsoratarwarsa da kuma dukkanin sharri tun daga mutuwa ya zuwa tabbata a gidan aljanna. Alkhamisa, falala ta biyar ko ƙarya ta biyar, an yaghfira Allahu lahum jami'a dhunubihim ma taqaddama minha wa ma ta'akhkhar. Allah zai gafarta musu dukkanin zanubansu, abin da ya gabata na zanubansu da abin da ba su riga suka yi ba sai nan gaba za su su ma musu haka. Asadisa, falala ta shidda, mu kuma sai mu ce ƙarya ta shidda. An yu'addi Allah ta'ala anhum jami'a tabi'atihim wa mazalimihim min khaza'in fadlihi azza wa jalla la min hasanatihim. Allah Maɗaukakin sarki zai biya dukkanin wani abu da suka yi wanda ba daidai ba ga wani, da duk wani zaluncin da suka yi na zaluntar wasu, min khaza'in fadlihi, daga taska falalarsa, la min hasanatihim, ba wai daga kyawawan ayyukansu ba. An gane ko? Yan Tijaniya idan yayi cuta, yayi sabo, ya yaudar mutane, yayi ha'inci, an tashi gobe alkiyama, to Allah zai tsayar da shi, ya buɗe taskar shi ta falala, ya biya masa bashin duk abin da ke kansa. Ba za a biya daga ayyukansa kyakkyawa ba na cutar da yi. Duk ɗan Tijaniya haka ne, kun gane? Ya ka san idan ka cuci mutane, ka yaudare su, ka ci haƙƙinsu, ka ci naman wannan, ka zalunci wannan, ka daki wannan, gobe alƙiyama za a yi hisabi tsakankanin ka da wanda ka zalunta. An gane ko? A biya su da kyawawan ayyukanka. In ba ka da kyawawan ayyuka, a ɗebo laifukansu gwargwadon yadda ka cuce su a ba a loda maka. To su idan suka je sun cuci al'umma, sun zalunci al'umma, sun yi babakere, sun yi ha'inci, idan suka je alkiyama ba za a taɓa kyakkyawansu ba ko guda. Daga falala Allah za a biya musu kurakuransu, su su wuce sun tsira. Allah raba mu da ƙarya. Shi yasa zaka ga duk wani rago da mai sakaki yana cikin Tijaniya. Duk wani bandi, duk wani ɗan iska shashatacce zaka gani shi a cikin Tijaniya. To me ya kai haka rahusa? Me ya kai aljanna arha a cikin addinin Tijaniya? Annabi na cewa ala inna sil'atallahi ghaliya. Amma babu abin da ya kai aljanna arha kama a cikin addinin Tijaniya. Dan san Shehu Ahmad Tijani kawai kai dan aljanna ne, kawai san sa. Yau da zaka so Annabi Muhammad kawai ba tare da bin sa ba da imani da shi, wallahi kai dan wuta ne in ka mutu akan haka. San shi kadai ba zai tsiratar da kai ba sai ka yi imani da shi, sai ka bi shari'arsa. Amma sunan san Shehu kawai zai saka shiga aljanna. Ya subhanallah, Allah tsare mai kare. As-sabi'a, falala ta bakwai ko ƙarya ta bakwai, Allah yuhasibuhumullahu ta'ala wa la yunaqishuhum. Allah yuhasibahumullahu ta'ala wa la yunaqishuhum wa la yas'aluhum wa la yas'al wa la yas'aluhum wa la yas'aluhum anil qalil wal kathir yawm al qiyamah. Allah ba zai musu hisabi ba, ba zai musu bincike na ƙwaƙwab ba, sannan ba zai tambaye su ba ga daga kaɗan ko mai yawa. Da sun zo kawai kuci. A thamina, falala ta takwas ko ƙarya ta takwas, An yudhillahumullahu ta'ala fi dhilli arshihi yawm al-qiyamah. Allah zai sanya su a cikin inuwa al'arshin shi ranar alƙiyama. At-tasi'a, ƙarya ta tara a wurin su falala ce, an yujizahumullahu ta'ala ala sirati asra'a min tarfati ainin ala kawahilil mala'ika. Allah zai sa su wuce siraɗi, Allah zai ƙetarar da su siraɗi sauri sama da ƙibtawa ido kuma akan kafaɗin mala'iku. Haka zan su kuna kallon za a yi ta wuce da su. Ya subhanallah, ban taɓa ganin maƙaryata ba irin 'yan Tijaniya. Al'ashira, falala ta 10 ko kuma ƙarya ta 10, an yasqiyahumullahu ta'ala min hawdihi sallallahu alaihi wasallam yawm al-qiyamah. Allah zai shayar da su daga tabkin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ranar alqiyama. Alhadiyata ashara, falala ta 11 ko ƙarya ta 11, an yudkhilahumullahu ta'ala ila aljannati bila hisabin wala iqabin fi awwali az-zumrati al-ula. Allah zai shigar da su aljanna babu hisabi babu azaba a cikin tawaga ta farko wanda za su shiga aljanna. Athaniyata ashara, falala ta 12 ko ƙarya ta 12, an yaj'alahum Allah ta'ala mustaqirrina fil janna fil illiyina min jannati firdaus wa jannati adnin. Allah madaukakin sarki zai sanya su aljanna su kasance matabbata a cikinta, fil illiyin, a manzila maɗaukakiya, min jannatil firdaus wa jannati adnin, daga aljanna firdaus ko kuma aljanna ta adnin. الثالثة عشرة أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يحب من كان محبا له. Lalle annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana son duk mai son Shehu Ahmad Tijani. Kadi wannan ƙarya da Allah. Annabi na son duk mai son Shehu Ahmad Tijani. الرابعة عشرة, falala ta 14 ko ƙarya ta 14, anna muhibbahu la yamutu hatta yakuna waliyan. Lalle mai ƙaunar Shehu Ahmad Tijani ba zai mutu ba har sai ya kasance waliyi. Kaga sharaɗin ka mutu kana waliyi a wurinsu shine ka so Shehu Ahmad Tijani. Amma a shari'ar musulunci fa, me ya sharaɗin ka zamanto waliyi? Abu biyu ne: al'iman wattaqwa. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wannan mun shiga addinin musulunci kenan. Amma addinin Tijaniya, san Shehu Ahmad Tijani kawai zai sa ka mutu kana wali. Sharɗin wali kenan, ka so shehu kawai. Sha zaka ga 'yan haƙiƙan nan suna saɓo, suna komi, amma su ce soyayya kawai. Soyayya, a sha giya, a sha ƙwaya, a yi zina da 'yan mata, a iya shege, sai a ce a yi soyayya tana nan. Ɗan asara, wacce soyayya ce za ta tsira da kai ka so ƙato ka saba ma Allah gobe ka tsira? Allah kare. Qala shi Ahmad Tijani ya ce, ai Ahmad Tijani akhbarani sayyidul wujud, kaga zai yi hadisi nan take. Akhbarani sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam, shugaban samuwa tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya bani labari, anna kulla man ahabbani fa huwa habibun lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, cewa duk mai sona mai ƙaunata, ko duk wanda ya so ni ya ƙaunace ni, to shi ɗin masoyi ne ga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wala ya mutu hatta ya kuna waliyan qat'an, ba zai mutu ba har sai ya kasance wali a yanke, bi ma'ana babu shakka. Wa qala li sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi tsira da mace Allah tabbata a gare shi ya ce da ni, anta minal aminin, Kai shi Ahmad Tijani kana daga cikin amintattu. Haka ce amintattu ‘yan mi kenan? ‘Yan aljanna. Da haka kenan kaga shi Muhammad Tijani bayan mutum 10 da annabi ya tabbatar da cewa su ‘yan aljanna ne tun a nan gidan duniya, kilga da shi Ahmad Tijani shi ma yana daga cikin wanda annabi ya tabbatar da cewa shi dan aljanna ne tun nan duniya. Anta minal aminin, kai ɗin kana daga cikin amintattu. Kenan zaka amintu nan duniya, sannan ka amintu ina? Gobe alƙiyama. Aminci gobe alƙiyama shine mi? Tsira da shiga gidan aljanna. Tunda Allah ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wanda suka yi imani ba su cako da imaninsu da zalunci, bi ma'ana shirka ba, to wannan suna da aminci kuma su ne shiryayyu. Aminci nan duniya da aminci gobe alƙiyama. Shi kuma annabi tun da ransa, shi Shehu Ahmad Tijani kafin ya mutu ma annabi ya ce masa kai ɗin kana daga cikin amintattu. Ya ce annabi ya ce mini anta min al-aminin, kai ɗin kana daga cikin amintattu. Wa man ahabbaka min al-aminin, duk wanda ya soka ya ƙaunace ka yana daga cikin amintattu. Anta habibi, kai ɗin masoyina ne. Wa man ahabbaka habibi, duk wanda ya soka masoyina ne. Wa kullu man akhadha wirdaka fa huwa muharrarun minan nar, kuma duk wanda ya karɓi wuridinka kai Shehu Ahmad Tijani, shi ɗin an ‘yanta sa daga wuta, ‘yantacce ne daga wuta. Ina fa zamani guda fa. To kai ka gode ma Allah da ya sa in an karanta kana gane shirme ne da bankaura da hayaniya. Wasu idan ana karanta haka kuka suke suna kabbara, imanin su kenan da wannan abu. Shi yasa in Allah ya shirya ka, ya hauda ka kan tafarki madaidaici, kullun ka gode masa, ka riƙa yawan da'a da biyayya dan Allah ya tabbatar da kai akan haka har ya kashe ka akan haka. Ka roki Allah kuma ya musabbital qulub thabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Ya Allah mai tabbatar da zukata, tabbatar da zuciyata akan addininka da da'aka har mutuwa. Amma wasu ana karanta haka suna kuka, suna kabbara, ana zabga ƙarya, suna murna, suna jin daɗi, sun gaskata, sun yarda. Ya subhanallah. Tunda kai kaga mai hankali wani zamnin gaba ka yana sharara maku ga ƙarya, karamci in baka mare shi sai ka tashi ka tafi ka. Ka san ya raina maka hankali. Wa qala Shaykh Ahmad Tijani ya ce abshiru albishirunku yan Tijaniya, inna kulla man kana fi mahabbatina ila an mata alaiha yub'athu min al-aminin fi ayi halatin kana. Ku sani duk wanda ya kasance a cikin soyayyen mu mu yan Tijaniya ken, ila an mata alaiha ya zuwa ya mutu a kanta, yub'athu min al-aminin, za a tashe shi daga cikin amintattu, ala ayi halatin kana, kai ko akan wani irin hali ya kasance. Ka diba ga ta'addanci fa, kowane irin hali ya kasance, matuƙai yana son mu 'yan Tijaniya da ne shi Ahmad Tijani, gobe alkiyama Allah zai tashe shi cikin amintattu, kowane irin hali yake akai. Dan ƙwaya ne, ɓarawo ne, mushriki ne, mazinaci ne, dan iska ne, inda yana son mu zai aminta gobe alkiyama. Sha zaka ga duk mabiyansu 'yan iska ne. Ka lura da kyau, mafi yawa fa, mafi yawa mabiyansu 'yan iska ne. In kana so ka ga haka, ka bari duk wata munasaba ta su idan ta tashi, maulidin annabi ne, maulidin Tijjani ne, maulidin Inyas ne, baka ga irin iya shegen da suke zuba ba kan titi. Mata na rawa, su girgiza bayansu, su girgiza gabansu, ana ihu wai masoya manzan Allah, masoya manzan Allah. To in ku ne masoya manzan Allah, ina maƙiya manzan Allah kenan? Ina maƙiya annabi? Mawaƙin annabi, ɗan kazan duk ga sana'in iska ne da sunan annabi. To duk iya shegenka, in dai kana son shi Ahmad Tijani, gobe kana cikin amintattu alkiyama kenan, zaka tashi nobel.
Wallahi yaudara ce. Za ka tashi gobe cikin hasara da taɓiya, ku yi ta ɗuri ashar tsakaninka da shehu, ka zage shi ya zage ka, ƙarshe a tattara ku a jefa ku cikin halaka. Allah kare. Sai ya kawo wani sharaɗi: malam yalbas hullatal amana min makrillah, matuƙar bai sanya tufafin amintuwa ba da makarin Ubangiji. In bai yi haka ba, to kawai lahiya launi. Satar da yake, yaudarar da yake, shi yasa kaga galibi jagororinmu na yanzu da suke jagorantarmu a matsayin shugabanni ba mai yaudarar su kamar 'yan ɗariƙa. Su ce kawai ku yi abin da kuka ga dama, ka cuci talakawanka, ka yaudare su, ka ha'ince su, ka je shehu ya sha kan ka, zance ya ƙare. Ko ya ce ka karɓi Tijjaniya, shi kenan zance ya ƙare. To gobe dama ba ka aminta, a cikin amintattu za ka tashi, kuma cutar da kai ma cikin taskar Allah za a biya, ba cikin laifuffukan ka ba. To me zai hana ka ta iskanci? Me zai hana? Me zai hana? Kuma ka ce wai matuƙar ba su sanya tufafin amintuwa ba daga makircin Ubangiji, duk wanda aka zano wannan falalolin an gama sa shi daga cikin wanda suka amince daga makircin Ubangiji, shikenan. Allah ya shi ci makarim. Wa qala shi Ahmad Tijani ya ce: wa amma man kana muhibban, amma duk wanda ya kasance makaunaci ne, mai son Tijaniya ne ko mai son Shehu Ahmad Tijani, walam ya'khudh al-wirda, sai dai bai karɓi wuridin shehu ba, fala yakhruju min ad-dunya hatta yakuna min al-awliya, ba zai fita daga duniya ba sai ya kasance daga cikin waliyai. Alal kalla kaga zai ribanci mutane kala biyu: 'yan Tijanai da suka karɓi wuridi da wanda suka yarda da shehun ko da ba su karɓi wuridi ba. Su ma dai ga makomarsu, ba su mutu ba sun kasance waliyai. Malaci falnaj'al hadha akhir al-qism al-awwal, wagga magana ta yanzu mu sanya ta ita ce ƙarshen kaso na farko. Wa nashra'u fi makhtussa bihi ahlu tariqatihi al-mutamassikuna bi adhkarihi, sai mu shiga cikin bayanin wanda aka keɓance su daga cikin ma'abuta ɗariƙarsa wanda suka yi riko da azkaru nasa. An gane ko? Kenan wancan bayani na wanda suke so kawai ba su karɓi wuridin ba, mu sanya shi cikin kaso na farko. Yanzu za a shiga cikin bayani game da abin da 'yan Tijjaniya suka keɓanci da su, bi ma'ana suka keɓanta da shi, abin da aka keɓance 'yan Tijjaniya da shi, ma'abuta ɗariƙar Tijjaniya wanda suka maƙalƙale mata ta hanyar karɓa azkarin ɗariƙa. Alkhamisata ashara, falala ta 15 ko ƙarya ta 15: anna abawai akhidhi wirdahu wa azwajahu wa dhurriyyatahu yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala iqab. Lalle mahaifan wanda ya karɓi wuridin Tijaniya da matayensa da zurriyarsa za su shiga aljanna babu hisabi babu iqabi. Ba wai su shi ɗin da ya karɓa, falalai ya karɓa zai sa iyayensa ‘yan aljanna ne, matansa guda huɗu ‘yan aljanna ne, zurriyarsa duka ‘yan aljanna ne, kuma za su shiga aljanna ne babu hisabi babu iqabi. Menene sababi? Sun karɓi baba me yake ca ɗan ya karɓi ɗariƙar Tijaniya. An gane ko? Mijin nasu ya karɓi ɗariƙar Tijaniya. An gane ko? Shi zai sassamu wannan falala kawai. Tunda ka ji an yi zancen wata ibada a nan, ka ji zancen an yi ƙiyamun laili, ka ji zancen gudun shirka da tabbatar da tauhidi, abinda aka ce kawai karɓar ɗariƙar Tijaniya da wuridinta shi zai sa iyayen wanda ya karɓa aljanna babu hisabi babu iqabi, matan shi guda huɗu aljanna babu hisabi babu, watakila su sun ma ba su san ya karɓi ɗariƙar ba, falala ce kawai za ta riske su. Ma'a anna ahadan minhum lam yakul lahu ta'alluqun bihi bi wajhin min wujuhi ta'alluqat, tare da cewa ɗayan su iyayen nasa, matayen nasa, zuriyar tasa ba su da wani ta'alluki da shi Shehu Ahmad Tijani ko ɗariƙarsa.
Ba su da wani ta'alluki da kowace fuska daga cikin fuskokin ta'alluki ma ba su da ita. Kawai me yasa suka samu? Wancan din ya karɓa. An gane ko? Innama nalu al-fadl al-azima wal khayr al-jasima بسبب هذا الآخذ المتمسك بأذكاره اللهج بها. Kusani kaɗai sun samu wannan falalan ne mai girma da wannan alkhairin babba da sababin wannan wanda ya karɓa, almutamassiki, wanda ya riko da ɗariƙa, almutamassiki bi azkarihi, wanda ya riko da zikirin Shehu Ahmad Tijani, allahij biha, mai yawan maimaita wannan zikirin, shi yasa suka samu wannan falala. Qala Shehu Tijani ya ce, wa man akhadha anni alwirda alma'luma, duk wanda ya karɓi wurdi daga gare ni, wannan wuridin sananne, alladhi huwa lazimu tariqa, wanda shine lazimin ɗariƙar Tijaniya, aw amman azintuhu, ko ya karɓi wuridin daga wanda na baiwa izini ni Shehu Ahmad Tijani, yadkhulul jannata, shi din zai shiga aljanna, wa walidahu, mahaifansa guda biyu za su shiga aljanna, wa azwajuhu, matayensa za su shiga aljanna, wa dhurriyyatahu, ko wa azwajuhu, matayensa za su shiga aljanna, wa dhurriyyatuhu, zurriyarsa ma za ta shiga aljanna, almunfasilatu anhu, hamma wanda suka rabu da shi. Ana matan shi ko da ya rabu da su sun je sun armo wani, wannan falalar tana nan, eh, sun shiga aljanna tanda ta ubansu ci ba. Eh mana, wannan wasanni ne mana, wasanni ne da addini mana. Allah kare mai kiyaye. Wallahi wannan da a ce akwai kotu ta musulunci, daular shari'a musulunci take tattara su ake a sa su tuba ko a yi ta ba su shegen kashi, ƙarshen suka ƙi tuba a yi makabarta ta su ta musamman a kashe su, duk abin da ya tsoron. Da 'yan iska ne za su ɓata addini gaba ɗaya su lalata shi, sun ɓata addini ma. Eh, addinin su ne, ba musulunci ba ne ba. Shi yasa kuma su ɗin illa ce ga addini. Wallahi illa 'yan Tijaniya ga musulmi da musulunci ya yi illa kiristoci da Yahudawa. Yawa ne kiristoci suka dame shi da Yahudawa, da ya gansu ya salla a nuni addinin su kafirci ne, baya shakka haka. Amma 'yan Tijaniya fa da dama suna yaudarar mutane da sunan addini, da sunan san manzon Allah da kamnar shi. Kuma awai a nan suna ganin su ne ƙololuwan masoyin manzon Allah, duk wani wanda ba su ba maƙin annabi ne. Kaga wannan mayaudara ne. Allah kare mu daga sharrinsu, ya shirya masu shirya daga cikinsu. Sai ce lal hafada, amma fa banda jikoki, ba san su me suka yi ba, banda jikoki aka ce. Eh, za su shiga aljanna bila hisabin wala iqabin, babu hisabi babu azaba, bi sharti alla yasdura minhum sabbun wala bughdun wala adaw, da sharadin kar ya faru daga gare su zagi ko kyashi ko adawa. Eh, zuriyar tashi kar ya zamanto sun zagi dariƙa ko shehu, ko ya zamanto suna kyamatta ko suna adawa da ita. In babu to za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba. Sharadin kawai kar su kiyayya da mi dariƙa ko shehu. Kaga sharadin shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da azaba. Me ya kai saukin wannan sharadin? Wabi dawamil mahabbati lishaykh, kuma za su dawwama akan san Shehu Ahmad Tijani bilan qita'an ila al-mamat, ba tare da yanke soyayya shi bai zuwa mutuwa. Wa kaza mudawamatu alwirdi ila al-mamat, kuma haka ma su dawwama akan wurdi zuwa ga mutuwa. Thumma qultu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sannan nace ma annabi tsira da aminci Allah sabata gare shi, Shehu Ahmad Tijani kenan. هذا الفضل هل هو خاص بمن أخذ عني الذكر مشافهة أو لكل من أخذه ولو بواسطة؟ شو عمر تجاني ce ma manzon Allah, shin wannan falalar da wannan gajiyar ta keɓanci wanda suka karɓi zikiri daga gare ni ne baki da baki, ko abin zai bayu zuwa ga wanda ya karɓi zikirin ko da ta hanyar wani ne wanda na bashi sannan shi ya bashi, kenan ta hanyar ɗan tsakiya, wasita, ta hanyar wani. Faƙala li, sai annabi ya ce da ni, kullu man azinta lahu, duk wanda ka baiwa izini, Wa a'ta li ghairihi, shi kuma ya baiwa waninsa, faka annama akhadha anka mushafahatan, to wancan wanda aka baiwa na ƙarshe kai ka ce ya karɓa ne daga kai shehu kai tsaye, ba bambanci. A to ka lura da abubuwan ba wahayi ba ake maka ba zai faru ba kai ta bayanin ga ko. Eh to wannan magana haka nan ne, duk wanda ba a masa wahayi bai isa bai wannan magana, ƙarya yake wallahi. Ba yadda za a yi kama abu falala ka ce wanda ya shi yana da lada kaza, sai in Allah ya ba da labari ko wanda ba ya kuskure ya ba da labari, shine ɗaya daga cikin manzannin Allah. Amma kai ka ba da wanga labarin wallahi ba zai yi ba sai ta hanyar me? Wahayi. Shi yasa an ga mamaki malamin tare ke cewa to wahayi ne ake masa, saboda in ba wahayi ake maka ba ka sake wannan maganganun ba. Allah ya kiyashe mai kare. Amin ya Allah. Shi Ahmad Tijani ya ce mishi a'a, wannan falalar ba za ta taƙaitu ba akan wanda ka baiwa zikiri baki da baki ko ka ba wuridi baki da baki. Abin zai yi na so ne zuwa ga wanda ka ba shi kuma ya ba wani. Dan wanda ka ba idan ya ba wani, wancan na ƙarshen da aka ba kamar ya karɓa ne wurin ka kai Shehu Ahmad Tijani baki da baki. Haka annabi ya gaya masa kamar yadda ya ce. Wa ana daminun lahum, annabi ya ce kuma ni na lamunce musu gaba ɗaya. Wa hadha al-fadlu shamilun liman tala al-wirda sawa'un ra'ani aw lam yarin. Yace kuma wannan falalar za ta game gaba ɗaya wanda ya karanta wuridin nan na Shehu Ahmad Tijani na ɗariƙa kenan, sawa'un ra'ani duk guda ne, ya ganni ni shehu aw lam yarani ko bai ganni ba ni shehu. Haka Shehu Ahmad Tijani ce. Falala ta zikirinsa ta game duka wanda ya ga shehun da wanda bai gan shi. Wa qala, ya ce kuma man akhadha wirdana, duk wanda ya karɓi wuridin mu mu ɗan ɗariƙar Tijaniya, yub'athu min al-aminin, za a tayar da shi cikin amintattu. Yub'athu min al-aminin, za a tayar da shi cikin amintattu. Wa yadkhulu al-jannata bila hisabin, kuma zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Huwa wa walidahu, shi ɗin da mahaifansa guda biyu, wa azwajuhu, da matayensa gaba ɗaya, wa zurriyatuhu, da zurriyarsa gaba ɗaya, almunfasilatu, wadda ta rabu da shi an wadda almunfasilatu anhu, wadda ta rabu da shi, lal hafada, banda jikoki. Bi sharti al-i'tiqad, bi sharti al-i'tiqad, da sharadin ƙudiri, da sharaɗi na yayi ƙudiri, ya ƙudirci abin kenan. Wa adami naksil mahabba, da kuma nisanta juya ƙaunar ya zamanto ƙiyayya ce kenan, kar a samu haka. Bar shi kawai. As-sadisatu ashara, falala ta 16, mu kuma a gunmu ƙarya ta 16 kenan. An gane ko? Annahum talamizun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bar ‘yan Tijjaniya ɗaliban manzan Allah ne, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Su ne ɗaliban annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan dukan ku babu ɗalibin annabi, amma duk ɗan Tijjaniya ɗalibin manzan Allah ne kai tsaye. As-sabi'ata ashara, falala ta 17, mu kuma mu ce ƙarya ta 17. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da mun Allah su tabbata gare shi, sammahum ashaban lahu sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ambaci 'yan ɗariƙa da cewa sahabbansa ne. Wa qala li, annabi ya ce da ni, kaga zai yi hadisi kenan, shagen makareci ne wallahi tallahi. Wa qala li annabi, wa qala li sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam, shugaban samuwa annabi Muhammad tsira da mace Allah su tabbata gare shi ya ce da ni Shehu Ahmad Tijani, fuqara'uka fuqara'i, talakawanka talakawa na ne, wa talamizuka talamizi, wa talamizuka talamizi, ɗalibanka ɗalibaina ne, wa ashabuka ashabi, sahabbanka kai Shehu Ahmad Tijani sahabbaina ne ni manzon Allah. Wa kullu akhidhi wirdika, Kai duk wanda ya karɓi wuridinka kai Shehu Ahmad Tijani, fa huwa muharrarun minan nar, shi ɗin ‘yantacce ne daga wuta, ba shi ba wuta. Qala sahibur Rimah, Umar Rufuti ma abucin littafin Ar-Rimah yace, qultu, sai nace, wa lihadha sara ahlu tariqatihi sahabiyina. Ka gani fa, yana tabbatarwa ne fa, Umar Futi tabbatarwa yake. Qultu, Umar Futi yace, nace ni, walihada, saboda wannan ɗaukakan nema da wannan hadisin da Annabi ya gaya mashi Ahmad Tijani, sara ahlu tariqatihi sahabiyina, sai ma'abuta ɗariƙar Tijaniya suka zamanto sahabbai. Duk ɗan ɗariƙa menene? Sahabi ne. Kaga sahabi ɗan iska yana rawa, yana gwatso, yana lalata, halara ta yi girgiza, wai sahabi ne. Na Allah tsina mai irin ga sabon albarka, ko ya shirar da su masu shirwa ne. Sai dai Buhari shedan da shedan ba ya musu Buhari su wanda suke aiki da shi. Allah kare. Bi hadha ma'ana, da wannan ma'anar ta wannan hadisi, an Tijaniya sahabbai ne. Hatta qala sallallahu alaihi wasallam fi haqqihim, har sai da Annabi ya faɗa cikin haƙƙin 'yan Tijaniya, mithla ma qala fi sahabati ridwanullahi alaihim, irin abinda Annabi ya faɗa a cikin sahabbai, Allah ya rada su, haka ya faɗa cikin 'yan Tijaniya: la tu'dhuni fi ashabi. Annabi ya ce kada ku cutar da ni game da sahabbai na. Kun san su waye sahabban nan? 'Yan Tijaniya. Kada ku cutar da ni game da sahabbai na 'yan ɗariƙar Tijaniya. Haka Annabi ya faɗa cikin haƙƙin 'yan Tijaniya irin yadda ya faɗa a cikin haƙƙin sahabbansa da ya rayu da shi. Kaga abu na biyu da za ku Nura da shi bayan na farko da muka riga muka gabatar da shi, kuma muna yawan nanata shi, cewa Shehu Ahmad Tijani bai bar wata falala da Allah ya ba Annabi ba sai ya daidaita Annabi da kansa a wannan falalan, ko ya fifita kansa akan Annabi. To anan ma za ku Nura ku gani, ba wata falala da Annabi ya faɗa ma sahabbansa ta hanyar wahayi da Allah ya sanar da shi cewa sahabban nan suna da wannan falala, sai kaga Shehu Ahmad Tijani ya bai wa 'yan ɗariƙa irin wannan ko da ta fita sahabban Annabi. Talaka wanga hadisi Annabi ne, baya son a cutar da sahabbansa. Shi ma wai Annabi ya faɗa cewa kar ku cutar da ni a sahabbai na 'yan Tijaniya. A thaminata ashara, falala ta 18 ko ƙarya ta 18, anna kullama yu'dhihim fa innahu yu'dhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Ku sani duk abin da ke cutar da 'yan Tijaniya, to wannan abin yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa dhalika anna muhawaratan waqa'at bayna rajulayn min ashabihi. Wa dhalika, hakan ya faru ne cewa wata muhawara, tattaunawa ta faru, baina rajulayn min ashabi, tsakanin mutum biyu daga cikin 'yan Tijaniyan Shehu Ahmad Tijani. Fa amara an yuslihu bainahuma fawran, sai Shehu Ahmad Tijani ya foru da cewa su je su yi sulhu tsakankanin su a gaggauce. Thumma akhbara, sannan Shehu Ahmad Tijani ya bada labari, annahu waqa'a lil amru bis sulh bainahuma min annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku sani cewa wannan bayanin ya faru ne gare ni da al'amari daga da foro daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa su yi sulhu tsakaninsu. Bi ma'ana 'yan Tijaniya suna muhawara su biyu, an gane ko? Da ta faru tsakankanin muhawara ce ta faru tsakankanin mutum biyu daga cikin ma'abutan ɗariƙar Tijaniya kenan, ɗaliban shi Ahmad Tijani. To hakan sai sa suka samu saɓani, sai shi Ahmad Tijani ya foru da cewa su yi sulhu nan take da gaggawa. Ya ce kuma Annabi ne ba ni labari ya fure da cewa in ce da ku maza maza ku je ku yi sulhu. Wa akhbarahu sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ba sa labari, bi annahu yu'dhihi sallallahu alaihi wasallam ma yu'dhi ashabahu, cewa yana cutar da Annabi irin abin da ke cutar da mabiyan ɗariƙar Tijaniya, mutanen Shehu Ahmad Tijani. Ya mana yakan cutar da Annabi da abin da ke cutar da ɗaliban Shehu Ahmad Tijani. At-tasi'ata ashara, falala ta 19 ko ƙarya ta 19, أن الإمام المهدي المنتظر أخ لهم في الطريقة. إمام المهدي المنتظر wanda yana daga cikin, a'a, Mahadi dai na gaske, al-Mahdi al-Muntazar, Wanda zai zo ƙarshen zamani yana daga cikin alamatu sa'a al-kubra, alamomin tashi alƙaima masu girma, akwai zawon Mahdi da zai haka ne ko? Wanda annabi ya ce sunan shi sunana, sunan mahaifin shi sunan mahaifina. Kuma zai zo ya cika ƙasa da adalci, za a wadatu bayan ana cikin talauci da makamantansu. To wannan mahadin al-muntazar akhul lahum fi tariqa, dan uwan ɗan Tijaniya ne a ɗariƙar Tijaniya, dan uwansu ne, shi ma ɗan ɗariƙa ne. Ya subhanallah, mahadin in yazo ɗan ɗariƙa ne. Qala sahibur Rimah, Umar al-Futi ya faɗa mu abucin ar-Rimah, akhbarani Muhammadun al-Ghali, Muhammad al-Ghali ya bani labari anna wahidan min ashabi shaykh, cewa wani ɗaya daga cikin ɗaliban Sheikh Ahmad Tijani, qala li akhara, ya ce ma ɗayan, bi hadarati shaykh, a halarar shehu, bi ma'ana a majalisin shehu, sai ɗaya ya ce ma ɗaya, duka ‘yan Tijaniya ne, innal imam al-mahdi yadhbahuna idha zahara. Ana zamani a majalisi na Shehu Ahmad Tijani, ‘yan Tijaniya guda biyu, sai ɗayan ya ce ma ɗaya, sai ɗayan ya ce ma ɗaya, ku sani imamul mahadi fa idan ya zo zai kashe mu ne gaba ɗaya. Kun fahimci magana? Ɗan Tijaniya ne ya ce ma ɗan uwansa ɗaya ɗan Tijaniya, kuma a majalisin shi Muhammadu Tijani, kuma shi Muhammadu Tijani yana nan. Sai ɗaya ce to ka san fa idan mahadi ya sauko fa zai karkashe mu ne, zai yanka mu. Min san me yasa ya faɗi haka ba, wataƙila saboda ya ga abin da suke ba ƙaramar fitina ba ce ba. Ya nuna da cewa mahadin nan fa in ya zo zai kashe mu ne. To in ba haka ba me ya alaka ku da mahadi? Saboda me zai kashe ku? Mahadi yana kashe mutane ne kawai haka. Sai ya ce to in mahadin nan fa ya zo zai kashe mu ne. Fa qala lahu shaykh, nan take shi Umar ya ce da shi, la yadhbahukum, a ba zai kashe ku ba, zai yanka ku ba, li'annahu akhun lakum fi tariqa, saboda shi din ma dan uwanku ne a dariƙar Tijaniya. Wa inna ma yadhbahu ulama as-su, ku sani kaɗai zai yanka malamai munanan malamai ne, malaman banza zai yanka. Wa qala, yace da su, idza jaa al-muntazar, kai idan ma al-muntazar mahdi yazo, yatlubu min ashabina al-fatiha, zai zo ran dariƙa ce su mashi fatiha. Yana irin wannan fatiha da ake ce kuma addu'a. Qala Muhammad Taqiyuddin, Muhammad Taqiyuddin ma abucin littafi yace, muqtada qawlihim wa i'tiqadihim anna ulama as-su'i hum ulama'ul kitabi was sunnah. Abinda magana suke nunawa anan, magana shi Ahmad Tijani abinda take nunawa, faɗarsu da ƙudurinsu, malaman nan munana su ne malaman ƙur'ani da sunna, ahli sunna suke ne. Yana mahadin ya sabko ahli sunna ne zai kasha ba yan dariƙa ba. Ulama usu da yace abin da yake nihi menene? Ahli sunna. An gane ko? Alladhina yarudduna dalalahum wa batilahum bi hujajil wahyi, irin waɗanda suke yin raddi akan batansu da ƙarerayensu da hujjojin wahayi, su ne suke nihi ulama usu. Wa hadha qalbu lil haqa'iq, na'udhu billahi min al khudlan. Wala ce to wannan juya haƙiƙa ne ko haƙiƙoƙi, muna neman tsarin Allah daga taɓewa. Nan gaskiya ce, juya al'amura ne daga haƙiƙaninsu. Ina fata mun gane. Ahlus sunna masu bin Qur'ani da hadisi a ce musu munanan malamai? Eh? Akwai munanan malaman da suka kai yan Tijaniya? Babu wallahi. Ni dai a wanga zamanin ban taɓa ganin munanan malamai ba da suke bayani da yaren Hausa kamar yan Tijaniya. Wallahi ban taɓa gani. Duk wata mummunar kalmar da baka taɓa tsammanin zaka ji ta da yaren Hausa ba, zaka ji ta cikin malaman Tijaniya. Wallahi tallahi, ku kashi hankalin ku gani. Duk shekara sai ka ji sabuwar magana mai muni wadda ta shafi Allah ko ta shafi manzon Allah. Haka suke gani. To su ne mutanen kirki, mahadi ba zai yanka su ba saboda shi din ma dan Tijaniya ne. In ya sabko anda zai yankawa munanan malamai, abinda suke nihi ahli sunna wal jama'a, masu bin Qur'ani da hadisi, masu musa raddi, suna ba su wuta ko da yaushe, su ne suke nihi da ulama su. Allah tsare. Mala yace al-muwaffiyatu 20, falala ta cikon 20, ko mun ce ƙarya ta cikon 20, anna ahla tariqatihi kullahum a'la martabatin min akabir al-aqtab. Lalle ma'abuta ɗariƙarsa Ma'abuta ɗariƙa Shehu Ahmad Tijani, kullahum, gaba ɗayansu, a'la martabatan min akabir al-aqtabi, su ne mafi ɗaukakan matsayi sama da manya-manyan kudubai ko mafi girman kudubai. Wa qala, ya ce, la matma'a li ahadin min al-awliya min maratibi ashabina, babu wani daga cikin waliyai da zai yi kwaɗan martaba ta ma'abutan ɗariƙar Tijaniya, hatta al-aqtabul akabir, har kutubai mafi girma ma, ma ada ashaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, banda sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata. Amma kowa daga cikin mutane yan ɗariƙa za su fi su martaba da manzila a wurin Allah. A wannan ma ƙarya ce, Allah kare. Alhadiyatu wal 20, falala ta 21 ko ƙarya ta 21. Malaci la tastahiqqu dhikra, ce wannan ƙarya ko wannan falala bata cancanci a ambace ta ba, malam bai ambace ta ba, wataƙila saboda muninta ko abin da ke kama da, ya ce bata ma cancanci a ambace ta ba. Wa kadhalika ma ba'daha ila al-khamisati wal 20, haka ma abin da ya biyo bayanta na falaloli har zuwa falala ta 25 duka ba su cancanci a ambace su ba, bi dukhulil ghaya, saboda shiga buƙata ko kai, saboda shiga ta matuƙa, bi ma'ana wataƙila an ambaci makamantansu daga cikin abin da ya gabata, ko saboda muninsu, ko saboda fitowar su ƙarar cewa ƙarya ce, duk wanda ya ji ya san cewa ƙarya ce. As-sadisatu wal 20, falala ta 26 ko mu ce ƙarya ta 26, anna Allah ta'ala yu'tihim min amali kulli amilin taqabbala Allah ta'ala amalahu minhu. Lalle Allah madaukakin sarki zai ba su suwa ‘yan Tijaniya daga aikin duk wani ma'aikacin da Allah ya karɓi aikinsa, akthara min 100,000 dha'ifin, su za a ba su sama da linki 100,000 na wannan aiki. Kun gane? Yanzu da za ka tashi ka yi raka'a biyu saboda Allah, kuma Allah ya ce na karɓa na baka lada, to ɗan Tijaniya za a ba sa irin wannan ladan 100,000. Ina gane, muna fata an gane. Ba wai in yayi sallah ba, shi yana zaman shi kawai, yana zamna bai yi ba, kai da kai aka baka lada Allah ya karɓa, shi yana zamnansa yana holewa, za a ba sa irin wannan aikin linki 100,000. Ina fata an gane. Shi yasa ya karma ya ce su kiyamul laili ba su da kwance da sai ta tuso shi, sai ya ce har sai ya tawai kowa ya ji shi ai ko saboda suna da wannan kudirin, wanda ya kwance ta tusoshin shi kuku gashi da kiyamul laili za a ba su ladan limki 100,000 irin wannan, yana kwance na iska shi dan asara. Za a ba su ninki 100,000 mimma yu'ti sahiba dhalika al'amal, daga cikin irin abin da za a ba ma'abucin wannan aikin, su za a ba su linki 100,000. Qala, kuma ya ce musu, kullu man amila amalan salihan, duk wanda ya aikata aiki nagari, min a'malil birri, daga cikin ayyukan da'a da tsoron Allah, wa tuqabbila minhu, kuma aka karɓa masa wannan aikin, yu'tina Allah ta'ala, mu kuma Allah zai ba mu, wali ashabina, da mabiyan mu ɗan ɗariƙar Tijaniya, ala zalika al'amal, akan wannan aikin da aka ba wancan wanda yi sa, akthara min 100,000 dha'ifin, sama da linki 100,000, mimma yu'ti sahiba zalika al'amal, daga cikin irin abin da za a ba wancan ma'abucin aikin, sawa'un, duk guda ne, qalla zalika, hakan ya mafi karamcin haka, au akthara, ko mafi yawancin haka, mafrudan, abin na farilla ne, kana au ghaira mafrudin, ko abin da yake ba na farilla ba ne ba. Wa nahanu ruqudun, alhalin mu muna zaman mu. Mun gane abin ko? Ya za a ba su wannan gajiyar da wannan ladan sama da linki 100,000 ga duk wanda yi aikin. Za a ba su irin wannan alhalin suna zaman su kawai da sunan mi ‘yan Tijaniya. Ya subhanallah, kaga so ake game da aikin alkhairin ma a yi mi a dakushe su. Eh, bar su su yi ta nafilfilin su, kai kana zamna za a baka irin wanda ya linki 100,000 ko sama da haka. Allah kare. Walillahi alhamdu, ya ce mun gode ma Allah. Thumma zakara sahibur rimah, sannan ma'abucin rimah ya ambata ayatin kathiratan, ayoyi masu yawan gaske, tadullu ala si'ati fadlillah.
Wanda suke nuni akan yalwar falala Allah, kamar yadda ya kwanakin a darasin da baya. Yanzu wanga abubuwan da suke zano ma kansu na falala da ɗaukaka, za a ba su ladan wanda ya ibada su suna zaune ba su yi ta ba linki 100,000 ko sama da hakan. Menene dalilin su? Sai su ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Shine dalilin su. Sai su ta kawo ayoyin falala, sai ta kawo ayoyin girma. Me yasa kuka samu haka? Ayi falala Allah ce, Allah mu abucin falala ne. Sai mu ce da su mu kuma Allah zai ba mu linkin balinkin naku fiye da na shehun kaso miliyan barkatai. Me ya dalilin ku? Zalika fadlullahi yutihi man yasha. To da dalilin ka zan kafa dalili in hika Allah abin wasa da hankali ne. Ina fata mun gane. Yawwa, yaudara ce kawai, yaudara ce kawai. Ka dinga kawo ayoyin falala ka jingina su akan ku, ka ce da ku ake. Sai in ɗauko su ne ma in ce na fi ka, na fi shehun naka ma da kake buga gaba da shi cewa zai samu wannan falala. Me dalilin ka? Zalika fadlullahi. Ce to ni ma na yi shi, zan samu kaza. Me dalilin ka? Zalika fadlullahi yuti man yasha. Eh, falala Allah ya ce ka, Allah ne mun falala, shi yasa na zarce ka, na zarce shehun ka in yasu da shewa malatisha. Kaga ba zai karɓa ba. To dan mini zan karɓi naka? Ya subhanallah, Allah kare. Mala ce walakin zalika la yujdihi fatilan. Sai dai wannan dalilan da yake ta kawo na faɗin rahmar Ubangiji da falalarsa ba za su amfana masa komai ba, daidai da zaren da ke tsakanin tsagar dabino ba za su amfana masa. Li'anna fadalallahi, saboda falalar Allah, la yajuzu an yathbuta illa min tariqil wahyi min kitabillahi wa sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Saboda ita falalar Allah bai halatta ba ta tabbata sai ta hanyar wahayi daga littafin Allah ko sunnan manzan Allah. Haka abin da malamin tare da zai ke bayani, wai wahayi ake musu. Eh, abin mamaki ne wannan falalar da kuke ta kawowa. Dole ku kawo dalili wanda ke nuna falalar haka ne kuma da kuɗin ake. Ina fata mun gane. Ba a iya tabbatar da abu cewa yana da falala sai ta hanyar wahayi, sai in Allah zai ba da labari ko annabinsa zai ba da labari. Amma haka kawai ka yi tsaye ka bigi kai ka ce duk wanda ya kaza na da lada adadi kaza, me dalilinka? Wa ya sanar da kai? Haga ƙarya ce kenan. Allah ya samu dace. Wa man za'ama annahu yatalaqqa al-akhbara bis-thawabi aw al-iqabi min ghayri al-kitabi was-sunnah fa khabaruhu batilun mardudun alayhi. Duk wanda ke riya cewa yana samo labarai bis-thawabi, masu tabbatar da samun lada, aw al-iqabi, ko masu tabbatar da abkuwa azaba, min ghairi alkitabi was sunna, ba tare da alqur'ani ke bashi labarin ba ko sunnan manzon Allah, fa khabaruhu batilun, labarin shi ƙarya ce, mardudun alaihi, abin mayar masa ne a kansa, ba a karɓa. So da sai ka kai dalili. Salatul fati yin ta so ɗaya yana daidai da sabke qur'ani so 6,000. Me dalili? Alqur'ani ne? Sunna ce? Eh, sai ce eh sunna ce saboda annabi ya faɗa masa ido da ido. Sai mu ce ƙarya kake. Ai babu ta hanyar da zaka iya ɗauko magana annabi sai irin hanyar da magabata suka ɗauko zancensa bayan mutuwarsa. Ƙarya kake, baka da wata hanya wadda ta wuce wannan. Sahabi zai ce annabi ya ce saboda ya rayu da annabi kuma ya gansa. Tabi'i bai isa bai ce annabi ya ce kai tsaye, sai dai ce Abu Huraira ya gaya mana annabi ya ce, saboda shi bai riski annabi ba. To kai nan bayan shekara 1000, zamanin lalata da iya shege da lalacewar zamani, kai tsaye ka ce na game da annabi wuri kaza ido da ido ya gaya min kaza. To idan ni yanzu na zo na ce ni din ma na ga annabi ya ce mana, kai din ƙarya kake. To da me za ka ƙaryata ni? Sai ka gaya min da wace hujja za ka ƙaryata ni. Wata ɗariƙa sabuwa ta ɓullo kwanakin nan, shehun ta ce shehu ya ga annabi a Arlit ko Ciro ko Yamai, ya ce ya ga annabi ƙiri da muzu, ya ba shi labari, duk labarin da Shehu Ahmad Tijjani ba da ƙarya ce yake, kuma yana wuta, kafiri ne. ‘Yan Tijjani me za su ce? Ca su ƙarya ce yake. To ku gaskiya ce kuke? Ku gaskata shi da irin yadda kuka gaskata Shehu Ahmad Tijjani mana. Me bambanci? Shi ya ce ya gan shi ƙiri da muzu, shi ma ya ce. Sai su ce to wa ta sun ce shi wannan shehun bai daga cikin jikokin manzan Allah, shi kuma shehu jikan manzan Allah ne.
To Inyas da yake cewa ya ga annabi kiri da muzu, shi wali jikan annabi ne? Duk sun yarda cewa shi ba jikan manzon Allah ba ne. To sai ce shi din ma kamar Inyas ne, ya ga annabi, ya haɗu da shi. Annabi Inyas ya ce ya game da annabi fari ba, ya game da shi wurin aiki, ba inda bai ganin manzon Allah. Shi ma wanga sabon da ɗarika sai ce na ga annabi, ko ɗauke ni matsayin Inyas, tunda shi ɗin ma ba Ahlul Baiti ba ne, bai cikin jikokin annabi, ni ɗin ma ban ciki, amma na gan shi ido da ido, ya ce mana ƙarya kuke. In kuka ce ƙarya nake, ku ɗin ma ƙarya kuke. Ina fata an gane. Yawwa, Allah kare. Malaci la yusawi fatilan bi ijma'i ummatil muslimin. Wanga labarin ba zai zamanto ba wani abu ba, bi ma'ana ba zai daidai da komai ba da ijma'in musulmi gaba ɗaya. Irin wanga zancen na ƙarya ka dangana mu abu falala ba tare da dalili na Qur'ani ba, to zancen banza ne, baya daidai da komai da ijma'in musulmi gaba ɗaya. Wala yaqbalu mithla hadha illa al-batiniyya alladhina yaz'umuna annahum yatalaqawna al-wahya min ghairi rasul sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda zai gaskata irin wanga magana ya karɓe ta sai al-batiniya. Al-batiniya wata firqa ce da aka yi can baya, wanda al-batiniya musulmai sun yi jima'i dukan su kafirai ne. Al-batiniya arna ne, kafirai ne tsantsa. Aqidar su ɓoye take, babu wanda san abin da suke kudircewa sai wanda ya tuba daga cikin sai fito yake ga sirrin aqidar su. Shi yasa aqidar su mafiya ɓoye take. Amma sun yarda duk wani annabin da ya zo zamanin shi ya wuce, to duniya ba tarbuwa da annabi, akwai wani annabi wurin su kullum akwai annabi. Wannan yana nuna kafircin su kai tsaye kenan. Wurin su babu zancen wuta, babu aljanna, wurin su duka ƙarya ce, azabar kabari duk ƙarya ce. Kaga arna ne. To in kaga wanda ya yarda wanda wannan zantuttuka ya karɓe su, sai batiniya in ji malam, wanda suke riya cewa suna karɓo wahayi ga wani wanda ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Wa hum kuffarun bi ijma'il muslimin, su kuma batiniya kafire ne da ijma'in musulmi gaba ɗaya. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya faɗa fi suratul Zukhruf, a cikin suratul Zukhruf, qul innama unzirukum bil wahyi. Annabi ya ce ku sani kawai ina muku gargaɗi ne da mi? Da wahayi. Duk abin da na ce muku ku kiyaye, in kun yi kaza sakamakon shi kaza ne, wahayi ne ake mun ina gaya muku, ba wai ni nake kirkira ina gayi ba. Ina fata mun gane. Kenan bayewa ka ba da labarin lada ko ka ba da labarin azaba sai ta hanyar me? Wahayi. Annabi ma da yake ba da labarin lada da azaba da duk abin da abubuwan suka kumsa na lada da azaba, wahayi ake masa. Kenan duk wanda zai ce an masa kaza na cewa abu kaza yin shi kaza lada kaza ne, dole ka dalilin da ke nuna haka ne, in babu ƙarya ce yake. Fala sabil ila ma'rifati thawabin aw iqabin illa min alqur'ani wa kalamil ma'sum. Malaci babu wata hanya da za a iya sanin lada ko azaba sai ta hanyar alqur'ani mai girma ko zancen wanda baya kuskure, baya wanda baya kuskure, annabi ko manzo, sai ta hanyar su, ko qur'ani ko manzo ko annabi da Allah ke masa wahayi. Falistidlalu bi tilka alayat, dan haka kafa hujja da wannan ayoyin masu nuna faɗin yalwa ta rahamar Ubangiji da jin kansa da falalarsa, mughalatatun, yaudara ce, hayaniya ce, kurakurai ne, mukhada'atun, kuma yaudara ce, wa tadlilun, da batar da mutane ko da batarwa, la yurawwaju mithluhu illa fi suqil jahilin. Irin wannan zancen ba inda ake yada shi, ana tada shi, ana neman wanda za su sayen shi sai kasuwar jahilai. Kasuwar masu ilimi ba ya da irin zancen na shirme. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Ne kamata mu dakata. Abin da mu faɗa daidai Allah sami tare lada, kuskure da muka mace haka Allah ya fi mana gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Kenan mako na gaba sai mu tashi as-sabi'a wal 20, ƙarya ko falala wurin su ta 27.